Mun faɗa a baya cewa akwai aya shar'iyya, akwai aya kauniya. Aya shar'iyya ita ce aya da take zuwa daga wurin Allah, irin wannan ta Qur'ani da za a karanta wannan sai a ce aya. Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayat, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. To wannan shine ayat. Sannan akwai ayat kuma alamomi na zahiri waɗanda suke nuna Allah da gaske ne. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ayan da kowa ya haddace a cikin ku. Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayat. Wasu irin ayat, shar'iyya ko kauniya? Kauniya. Liqaumin yatafakkarun. Nan kan kowa ya iya ai. To shine Allah madaukakin sarki ya ce sai suka ce wai a turo musu da aya. Ayar da suke nufi a nan ita ce aya kauniya, su ba aya shar'iyya suke so ba. Aya shar'iyya kan ai ita ce abin da suka ji an karanta alqur'ani, amma su ba shi suke so ba. Shi yasa Allah ya ce a wata suran, awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yutla alaihim, bai ishe su ba a matsayin aya wannan abin da ake karantawar. Inna fi dhalika la dhikra wa rahmatan, la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. A cikin ta akwai wa'azi, a cikin ta akwai rahama, amma sai ga wanda ya yi imani. Su waɗanda ba su yi imani ba kan, wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Waɗannan ayoyin da ake karantawan su a wurin su sai dai ya zama a cikin kunnuwansu kamar narkakken darma aka toshe, sannan kuma sai dai ya zama musu makanta, ya toshe kunnen, ya toshe ganin. Amma masu imani, qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, zai zama musu shiriya kuma zai zama musu waraka. To amma su sai su ce a kawo aya. To me yasa Allah ba zai kawo musu ayan ba kawai a zauna lafiya? Ha, Allah bai da ayoyin ne? Yana da su ai. To Allah ya nuna musu aya mana su yi imani. Ba ana so su yi imanin ba? Me yasa Allah ba zai yi ba? Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Wa ataina thamudan naqata mubsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah ce abin da yasa ba ma sauko da ayoyi ko da an nema shine saboda mun gwada 'yan baya sun faɗi a jarabawar, 'yan gaba ai ba su fi 'yan baya ba, iri ɗaya ne. Don haka 'yan baya idan suka tambaya muka ba su, ba sa imani da shi. Wa ya gaya maka su waɗannan idan an ba su za su yi imani da shi? Ina fata ana fahimta. Shi yasa Allah ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayat, abin da yasa muka ki sauko da ayoyin da suke challenging su ce ayin nan, illa an kazzaba bihal awwalun, sai don saboda yan farko, yan baya an ba su kuma sun karyata. Wa ataina samudan naqa, ai ga babban misali nan na samudawa, irin hakan suka yi. Suna zaune tare da annabinsu, yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai suka ce da shi wa inna dhunnuka laminal kadhibin, mu muna gani fa ƙarya kake yi, amma idan gaskiya kake fa'ti bi aya in kunta minas sadiqin, ka fito da aya. Me ayan? Sai suka ce muna so yanzu mu ga daga wannan dutsen. Jiya ba muka yi magana akan abin da ba jinsi ba kuma ya haifi abin da yake ba jinsinsa ba. Sai suka ce wannan dutsen ya haifi taguwa, mu ga taguwar ta fito yanzu. Haka kuke so? Eh, sai ya addu'a kawai, ya addu'a kawai, sai dutse sai ya fashe, sai ga taguwa ta fito. Sai ce hadhihi naqa, ba kun nema ba, wannan shine naqa, hadhihi naqatullahi lakum aya, fa'ti bi aya, ka zo da aya. Sai ce hadhihi naqatullahi lakum aya, shikenan ga ayar ta zo. Ba ma haka kawai za ta zauna ba, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wahalan da kuke yi na ruwa ɗin nan, yanzu ga ruwa nan, za ta zo ta riƙa sha a rana guda.
Ku kuma yau ranar ku ne, sai ku ɗiba har da na guziri ku sa a rizabuwan ku ku tara ta yadda gobe za ku barta ita ta shanye. Idan an zo washe gari kuma za ta rinka zuwa kullum gidan kowa daga cikin ku, sai ta rinka bashi nono kyauta, ya rinka tatsa, yau kuma ya sha ruwa, gobe kuma a sha madaranta. Fakazzabuhu, suka ce ƙarya kake, fa aka ruwa, sai suka soke ta. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. To wannan shi yasa Allah ya ce sai ya daina, ko sun tambaya ba zai kawo ba. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. In kaga Allah ya saukar da aya, to sai dai idan ta tsoratarwa ce. Nan kan idan kaga ta zo, to fa ba a wanyewa lafiya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya hatta yarawul azab al alim. Waɗannan mutanen da kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu ta azaba, ba za su taɓa yin imani ba. Don haka neman aya da suke yi kawai suna ɓata lokacinka ne, ko ka kawo ba za su yi imani ba. Duk ayar da suka nema a duniya a kawo musu, ba za su yi imani ba. Shine walau ja'atum kullu aya hatta yarawul azab al alim, har sai sun ga azaba. In sun ga azaba sai su yi imani. Wannan kuma yana da amfani. Falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billazi qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadi. Allah madaukakin sarki ya ce sai da suka ga azabar ta zo, wai sai su ce yanzu ne za su yi imani. Amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bi mushrikin. Allah ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imani baya amfani idan lokacin da aka ga azaba ne. To wannan shi yasa Allah bai amsa musu ya sauko da ayar ba. An fahimta? Shine Allah ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Waɗanda suka gabace su irin haka suka faɗa. Wannan ana tausasawa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciya kenan, kar ya ɓata rai. Wala yuhzinka qawluhum kenan da Allah yake faɗa a wani wuri. Wala yahzunka qawluhum, abinda suke faɗa kare rinka bakanta maka rai don sun ƙi yin imani, ko suna ga maka irin waɗannan kalmomi na ƙalubale. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qabli. Duk abin da kaji an gaya maka, an taɓa gaya wa annabawa a bayan ka, kai haƙuri kawai. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru. An yi ta ƙaryata annabawa a bayanka sai suka yi haƙuri, kai ma kawai kai haƙuri. To shine ma'anar kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Sai Allah ce tashabahat qulubuhum, ay tawafaqat qulubuhum ala al-kufr. Dukkan su zukatan su iri ɗaya ne, domin idan mutum yana kafirci to result ɗin iri ɗaya ne, kawai zai ƙaryata ne. Shine ma'anar tashabahat qulubuhum, zukatan su ne suke iri ɗaya. Zukatan kafiran da bai da bambanci da irin zukatan kafiran yau. Kafirci dai kafirci ne kawai. Shine Allah ce kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, ay qad awdahna al-ayat wal bayyinat wal hujaj wal barahin liqaumin yuqinun, ay liqaumin ya'tarifuna al-haqqa wa yusaddiqunahu sidqan jazima, tasdiqan jaziman. Waɗanda wato abin nan Allah ya maɗaukakin sarki yake cewa wato qad bayyana al-ayat, mun riga mun yi bayanin ayoyi daki daki. Ayoyin da suke nema ba za mu ba su irin sa wai mu nuna musu wani abu ba, amma in dai ayoyi ne shar'iyya ga ta nan qad bayyana al-ayat. In ayoyi suke nema to su karanta a cikin Qur'ani, ba abin da ba za su samu ba. Liqaumin yuqinun, sai dai ga mutane wanda suke da yaƙini, waɗanda suka sakankance shine zai musu amfani. Amma sauran waɗanda ba su yi imani ba, ayoyin ba za su musu amfani ba. Wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Waɗanda ba sa da imani, ko an musu wa'azi ko an musu gargaɗi ko an karanta aya, ba zai musu amfani ba. Shi yasa kuma Allah ba zai ba su ayoyi kauniya ba, sai dai kawai idan lokacin su yayi sai Allah ya kama su. Me Allah ya ce a gaba?